Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. A wani salo na ihu bayan hari, har yanzu gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu jagaban na kirarin cewa tana ba da fifiko kan samar da abinci ga 'yan ƙasa domin ganin babu wanda ya kwana da yunwa a faɗin ƙasar. Ƙaramin ministan noma Aliyu Abdullahi ya ce tun bayan hawan shugaba Tinubu kan kujerar shugabancin ƙasar nan, gwamnatin ta ƙaddamar da shirye-shiryen tabbatar da wadatar abinci a ƙasar nan. Ƙaramin ministan noman dai na wannan bayani ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Sunrise. Ya ƙara da cewa shugaba Tinubu ya mayar da hankali sosai kan noma domin samar da abinci da kuma bunƙasa tattalin arziki. A cewarsa, shugaba Tinubu ya damu da matsalar ƙarancin abinci kuma kullum yana fatan Najeriya ta zama ƙasar da babu wanda zai kwana da yunwa. Hauhawar farashin kayan abinci a baya-bayan nan dai ta jefa miliyoyin mutane cikin yunwa a faɗin ƙasar. Yana mai cewa hakan ne ma ya sa gwamnatin tarayya ta fito da wasu matakai na tallafi, ciki har da rabon abinci don rage raɗaɗin wahala ga miliyoyin 'yan Najeriya. A siyasar ƙasa kuwa, in za a iya tunawa, sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya ce kamata ya 'yan arewacin ƙasar nan su daina mafarkin karɓar shugabancin ƙasa a shekara ta 2027. Wanda ya ƙara da cewa 'yan arewa su haƙura da neman kujerar shugabancin ƙasa a shekara ta 2027 sai shekara ta 2031 don Tinubu ya kammala wa'adinsa na biyu. Duka dai a sanarwar, George Akume ya ce 'yan arewa 'yan jam'iyyar ta APC da ke son neman shugabancin ƙasa su haƙura zuwa shekara ta 2031 saboda a cewarsa yanzu lokacin mulkin yankin kudu ne. Don haka su jira sai Tinubu ya kammala wa'adinsa na biyu. Ya kuma buƙaci Atiku, babban abokin hamayyar Tinubu a zaɓen shekara ta 2023 daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ya haƙura ya jira zuwa nan gaba. Tun kan kuma a kai ta da nisa, sai ga 'yan siyasar yankin arewacin sun fara mai da martani ga sakataren gwamnatin tarayyar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shine ya fara mayar da martanin kan furucin sakataren gwamnatin tarayya. Sai dai a wani lamari na baki ya san mai zai furta, bai san abin da za a mayar masa ba. Sai ga Atikun ya bayyana kalaman Akume a matsayin rashin adalci, kuma hakan ya nuna ƙarara jagaban ya gaza, in ji mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba dukkan wani ɗan Najeriya dama, kamar yadda ya ba mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar dama, idan ya ga dama lokaci ya yi zai nemi wannan shugabanci domin samar da sauƙi da kuma samar da abubuwan da 'yan ƙasa suke da buƙata zai nema. Babu wata yarjejeniya da aka yi ko kuma aka yarda cewa wannan tsari a haka za a tafi. In su a jam'iyyar APC sun yi wannan yarjejeniya, mu a yadda muke a jam'iyya ko kuma yadda muke tafi da tsarin mu babu wannan wato magana. Su tsaya su mayar da hankali akan zaɓen da suka ƙwace kuke so su tafi da gwamnati a ƙasa. Al'ummar Najeriya suna kallo su ga cewa wani irin ludayi suke kama. Kowa ya ga irin taɓarɓarewar yanayin rayuwar al'umma da ake ciki a yanzu, tsaron ma ga halin da ake ciki, tattalin arziki ga halin da ake ciki da sauransu. Babu wanda suke tsoro shine mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Inda sun yi aiki ba za su zo har suna roƙon wani kai ya takara ba.
Mai magana da yawun tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP a shekara ta 2023, Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa. Su ma dai masu sharhi kan al'amuran siyasa a ƙasar nan irin su Bashir Hayatu Jantile cewa ya kamata ya yi a sa kalkuleta a lissafa a ga yankin da suka fi mulkar ƙasar nan, domin a halin yanzu 'yan yankin kudu sun fi yawan shugabannin da suka mulki ƙasa Najeriya. Tsawon shekaru 17 ne suka kwashe suna mulkin ƙasa Najeriya, takwas a ƙarƙashin Obasanjo, biyar a hannun Jonathan da kuma huɗu a hannun Tinubu, idan aka kwatanta da 'yan arewa da suka yi shekara 11, uku 'Yar'Adua da takwas na Buhari.
Yanzu idan Tinubu ya gama hudunsa ka haɗa 17, mu kuma Buhari ya yi takwas, idan ka ɗauko na Umar ya yi uku, 11. Sadaka ko da wani ya zo daga arewa yanzu ya ƙara yin huɗu, 15 kenan. Saboda haka a yanzu alƙalma idan ka fidda su ma, idan da mai girma shugaban ƙasa Tinubu zai gama, kudu ta yi 17, arewa ta yi 11. Wannan ba wani abu ba ne ma da ya kamata ma a saurari wannan abu. Kuma a demokuraɗiyya yawan al'umma shi ike yanke hukuncin me za a yi.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile, ɗalibin siyasar duniya.
Duk da wannan rigar kariya da ake sabawa tsohon mataimakin shugaban ƙasar, 'yan yankin arewacin na zargin Atikun yana da hannu wajen taɓarɓarewar al'amura a yankin arewacin, musamman lokacin da ludayinsa ke kan dawo da suka gaza yi wa yankin nasu komai, in ji gwani wajen ƙalubalantar shugabannin yankin arewacin ƙasar nan, Alhaji Musa Abdullahi, shugaban ƙungiyar Abin da Ka Shuka Shi Zaka Girba.
Na sake kalubalantar duk wani ɗan arewa daga kan shek shek, fada fada, daktoci da farfesoci, kuna ina aka kashe arewan? Ku gaya mini duk daga kan daktoci zuwa farfesoci, ku gaya mini mutum ɗaya tak da kuka raine shi, ko ɗan unguwanku ko ɗan wanka ko ɗan ƙaninka da ya tafi jami'a ya gama digiri 3, kuka zo kuka bashi aiki. Tattalin arzikin ƙasar nan gaba ɗaya 'yan arewa ku kuka kasara shi.
Kuma baba, yanzu ba ƙoƙarin gyarawa ake yi ba, tunda 'yan arewan maganar VAT ɗin sun tsaya tsayin daka cewa ba za a yi ba.
Ɗan jarida, duk wannan abin da nake yi tausayin ku nake ji. Ni yanzu dawa ma nan gaba ba zan ji daɗin ta ban ci tuwon dawa ma ba zan ji daɗin sa ba. Me rage mini? Saboda haka na san ƙasan nan, na san tattalin arzikin nan Najeriya gaba ɗaya ku kuka karya shi iya daidai gwargwado. Saboda haka ba abin da za ku gaya wa ɗan arewa. Ghana ta sami irin wannan matsalar, Saudiya ta sami irin wannan matsalar. Nusu riyal muke sayan kaza a Saudiya, kuɗin mu sai da izo kusan kankan da dala da riyal, amma yau kuna ta ƙara ga abin da ya faru. Tattalin arzikin ƙasa ya karye. Buhari kuma shi ya karya tattalin arzikin ƙasa. Da can ya yi canji ya kuma ɗaure 'yan siyasa, amma shi yanzu gashi an zo an mana 419 a kan jirgin sama. Yau ina airline, ina railway, ina Port Authority? Me isa ba ku ca akan Buhari ba? Ya zo ya rufe boda. 'Yan arewa mu ne muke cin gajiyar boda, ba mu da ruwa, amma haka Buhari ya zo ya toshe boda. Me isa ba ku caccake shi ba? Ku kuka gama da mu, ku 'yan arewa. Yau jikokinmu da 'ya'yanmu mun zama abin tausayi, ba mu da komai a arewa. Allah ya ji kan Murtala, ya zana taswirar Abuja, kuma shi ya kawo ya kashe cin hanci da rashawa, amma da munafurcin 'yan arewa da munafurcin 'yan Najeriya aka kashe Murtala. Sardauna aka kashe shi, Tafawa Balewa. Duk wayannan mutanen su ne suka gyara Najeriya, su suka san tattalin arzikin Najeriya.
Amma yayin da dattijo Alhaji Musa Abdullahi ke kalubalantar shugabannin yankin arewacin, sai ga Rufa'i Jangun Rimin Keɓe na jam'iyyar APC ya bullo yana cewa tunda shugabannin nasu sun gaza gyarawa, ya Allah ya sa su ji nasiha kuma su sani yau gare ka gobe goninka, kan lokaci ya zo ya kure su zo suna da na sani da yan magana kan ce ƙeya ce.
Kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tsoron komawarsu ga Allah. Ka sani cewa kujerar nan idan kana kai, in ta juya yau za ta ce kai ne, gobe ta ce ba kai ba ne ba. Kamata in dai ya riga ya hau kan wannan kujerar ya ke waiwaye da al'ummar da suka ba shi gudunmuwa game da gacin da ya riga ya kai, a fito a taimaki 'yan jam'iyya. Ba magana wai mutum kawai ya riga ya tafi, ya sani fa cewa akwai ranar fa da zai yi waiwaye ya zo waɗannan al'ummar da suka tura shi ya buƙaci gudunmuwarsu, su kuma a lokacin fa za su hau dokin naƙi.
Ba ka ganin wasu watakila suna shiri ne domin ganin sun dawo sun tallafa al'umman gabanin irin wannan lokaci?
Inda ka riga kake ɗiban roman demokaradiyya, ya kamata ƙasa kai ma ka waiwayo ka ba al'umma. Sannan akwai wata ƙungiya ta alkhairi da ta riga ta shigo, ƙungiyar nan ta Kwandon Koli. Wannan ƙungiyar abun a jinjina mata ne, a tallata ta, saboda ita tana jan hankali ne ga 'yan rediyo. Siyasa ba da gaba ba. Kaga wannan kwandon alkhairi ne. Akwai jam'iyyu da dama na game da haɗin kan tsabtace maganganu a kafafen yaɗa labarai, to haka ake buƙata. Kai ɗan rediyo, a ce waɗannan mutanen sun riga sun tafi Abuja gabaki ɗaya, ba PDP, ba NNPP, ba APC, duk gabaki ɗaya sun je Abuja gabaki ɗaya kuka ɗaya suke yi. Amma mu a matsayin mu na 'yan rediyo wai mu tsaya wannan ya kyari wannan, wannan ya ga wannan magana, ba tsari ba ne ba. Kadi ba ɗaurin aure kwanan nan kwanan nan aka yi a jihar Kano, da ɗan wannan da ɗan wannan da ɗan wannan da ɗan wannan. To mu ma 'yan baka ba za mu yi ƙoƙari mu tsaftace harshen mu, mu zo mu haɗa kanmu mu ke wannan zamantakewa ɗin? Ai ya kamata mu ma mu hankalta, mu san cewa ina aka kwana, ina za a tashi.
Matashi Rufa'i Jangul Rimin Keɓe daga tsakar gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Ƙasar kenan da wasu 'yan siyasa a nan jihar Kano ke zargin shugabanninta suna haɗa kai da wasu da suka kirawo makiya ci gaban jihar Kano, suna kawo wa jihar tasgaro a wasu ayyuka da ya kamata a ce Kanawan suna mora. Dattijo Musa Magaji Gausu ɗan jam'iyyar NNPP ne ya ce kamata ya yi waɗancan mutane na Abuja su sakar wa Kanawa mara su huta. Dattijon bai kammala kalamansa ba sai da ya mayar da martani ga wani ɗan siyasa.
Ya kamata in bacci muke mu farka. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sa jihar Kano a gaba, kuma ba mu da wata mafita illa mu riƙe Allah, mu ci gaba da addu'o'i, domin ita gwamnatin tarayyar nan ta haɗa kai da wasu 'yan Kano waɗanda suke ƙin talakawa, waɗanda ba sa son ci gaban Kano, waɗanda idan ba su suke mulki ba ba a fa iya ba, lalle su suka iya kuma su za su yi. Bayan kuma sun yi mun gani rashin nagarta da san rashin ci gaban talaka shi muka gani a mulkin nasu, amma ba su yadda da Allah ya ƙwace ya ba wani ba, su ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfin shugaban gwamnatin tarayyar Najeriya, su sai sun dawo wannan mulki. Jihar Kano yanzu fa abu uku ake so za a laƙaba mana su kafin lokacin ibadan mai su zo. Rashin wutan nan, yanzu an baka wuta ne saboda bikin Kirsimeti da New Year da za a yi. Sannan yanzu kuɗinka ne a banki, in ka je kana so cash a baka ba za a baka ba. In ko kana so a baka sai ka bada cin hanci.
Ya jihar Kano kuma waɗannan abubuwan suke faruwa?
To ai a ina kake? Kai kana zuwa kudancin Najeriya ko wasu jihohin ka ji ana sun rasa takardar kuɗi ta kashewa in ba a Kano ba? Mu da Katsina ake ta faɗa, mu muke cikin wannan wahala. To dama kuma duk target ɗin mu ake yi wa dama 'yan arewacin Najeriya. An hana mu tsaro, an hana mu zaman lafiya, Shafi'u. Jami'an tsaro yanzu umarni suke bi ba dokar ƙasa da constitution ba. Abinda mai mulki ice ko ya saba wa doka za su yi.
Amma ka ce gwamnatin tarayyar ta haɗa baki da wasu a nan jihar Kano waɗanda kuke zargin cewa duk abin da yake faruwa da sa hannunsu. Wani ba zai ce kawai zargi kuke yi ba tunda ba ku da wata ƙwaƙƙwarar hujja da za ku riƙa, dattijo.
Ai ba zargi muke ba, wannan ya zama ma tabbatacciyar abu. Abin da ya faru a majalisar dattijai ga ɗan jihar Kano ai amsa ne, domin duk irin wannan nuna rashin kishin ne zai janyo wannan abin ta same mu. Ga wannan shugaban jam'iyyar wanda bai san Allah ne shine mai bada mulki ba, kuma bai yarda da Allah ne mai mulki ba, ya kuma zuwa yayi magana 2027 ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun karɓa Kano, kuma tsiya da tsiya tsiya tana fa tare da shi, kuma har ya mutu da ita zai mutu, bai isa yi maganin tsiya da tsiya tsiya ba a tare da shi. Saboda haka ina jawo hankalin gwamnatin jihar Kano, ina jawo hankalin mai girma gwamna, ya kamata mai girma gwamna ka shirya taro na 'yan jaridu na duniya, ka gaya wa duniya ga halin da jihar Kano take ciki. Duk kuma abin da ya samu jihar Kano gwamnatin tarayyar Najeriya ce, domin ba ta inda za a riƙa yi ana amfani da jami'an tsaro ana razana mu, ana tozarta al'adarmu, kuma mu sa ido mai shiru.
Dattijo Musa Magaji Gausu. Yanzu kuwa mu koma yankin kudancin jihar Kano da ɗan gwagwarmaya Adamu Hamdullahi Albasu ya bullo yana cewa gwagwarmaya yanzu suka fara, kuma za su ci gaba da jan hankalin jagororin yankin nasu wajen kawo musu ayyukan ci gaba, har ma yake kalubalantar salon jagorancin wani ɗan siyasa a yankin su.
Yau tsawon sama da shekara 23 muna wannan gwagwarmaya ta tabbatar wa talaka samun moriyar dimokuraɗiyyar da izaɓa. To wannan ta sa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ɗora duk wani shugaba wanda al'umma suka dangwala ƙuri'a, musamman ma wanda ya fito daga ƙaramar hukuma ta, wanda da ni aka yi tallansa, da ni muka je muka yi ɗauka wa al'umma alƙawura, muka ga ya sauɗe hanya, kowaye sai mun yi ƙoƙari mun dawo da shi hanya don ya cika wa alƙawuran al'umma da ya ɗauka. Wannan ta sa ba mu tsaya a nan ba, duk zaɓuɓɓukan da muka yi kamar mai girma gwamna, alhamdulillah al'ummar jihar Kano da ƙaramar hukuma ta Albasu muna cin ribar zaɓen da muka yi wa mai girma gwamna. Sannan mai girma ɗan majalisar jiha muna cin ribar zaɓen da muka yi masa. Sannan ragowar kujeri da suke a wasu guraren muna amfana da shugabanci ko wani nauyi da al'umma suka ɗora musu. Amma a kujeran mu ta majalisar tarayya Albasu Gaya Ajingi, magana ta gaskiya mun samu tangarɗa. Wannan bawan Allah tun da izama ɗan majalisa yau kusan shekara 1 da wata 8, mu ƙananan hukumin Albasu Gaya Ajingi bai kawo mana wani ci gaba, bai kuma sauke wani alkawari guda ɗaya da ya ɗauka wanda zai yi wa waɗannan al'umma ba. Wannan ta sa muka tahi tsaye muka himmatu mazaɓu 30 na ƙananan hukumin Albasu Gaya Ajingi muna tattara koke-koken jama'a da ƙuri'u, za mu tafi hukumar INEC domin mu kira da hukumar INEC ta gaggauta shirya mana ƙuri'ar raba gardama don mu dawo da wannan ɗan majalisa gida, domin kwata-kwata abin da muka zaɓe ba a kansa ike ba. Ba zai yiwu a ce duk kudirin da shugaban ƙasa ya kawo majalisa wannan ɗan majalisa sai ya ɗaga yatsa sai ya goyi baya ba. Wannan ba manufar Kwankwasiya ba ce. Shugaban ƙasa ya kawo kudirin janye tallafin mai, Gali Tijjani ka ɗaga yatsa ka ce goyon baya. Shugaban ƙasa ya kawo kudurin kulle boda, ka ɗaga yatsa Tijjani ka ce goyon baya. To wannan ta sa mu Albasu Gaya Ajingi muna tabbatar maka a zaɓe mai zuwa Gali Tijjani za ka dawo gida, za mu ɗauki ɗan Kwankwasiya halan mulak, za mu cike gurbinka da shi, musamman ma wannan ɗan uwan gwamna, makusancin gwamna, shine mai girma Abdullahi Mahmud Gaya. Goga ka san hanya, kayi jiya kayi yau.
Adamu Hamdullahi Albasu daga yankin Santoriyar kudancin Kano. Kudancin Kanan kenan da shi ma matashi Sadiq Dan Maraya Wudil ya zo yana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo da aka da irin ayyukan da gwamnan yake yi a yankin karamar hukumar Wudil, bai kuma gushe ba sai da ya yi roƙo ga gwamnan kan wata matsala da ke ci musu tuwo a ƙwarya a wani salo na gaisuwa da roƙon iri.
Suke ta yi su ɗora tafiyar Kwankwasiya a kan layi, kuma dole mu daɗa kira ga waɗannan masu mulki waɗanda suke mulkar mu, musamman shi Honorable Member Abdulhakim Kamil Ado Isa. Muna daɗa gaya ma ka fito a taimaki 'yan Kwankwasiya na Wudil, ana cikin wani hali. Honorable Ali Abdullahi Manaja, ka fito ka taimaka mutane. MD Kanubda, ka fito ka taimaka mutane. Ibrahim Yakubu Adamu Wudil. Honorable Alkasim Usaini yana bakin ƙoƙarinsa. A kwana-kwanan nan wani yaro ɗan Kwankwasiya ya samu ibtila'i, yanzu zancen da nake ma yana Dala Orthopedic, an riga an yanke kafarsa, shi responsibility sa naira miliyan 1 da wani abu. Honorable Abba Muhammad Tukur ciyaman ne yau shigo tafiyar nan, amma kaga gashi ya ɗora tafiyar akan layi, yana bakin ƙoƙarinsa. In mutum yayi, wallahi za mu zo mu ce yayi. Mu ba mu gana gida gida a gaban mu, duk wanda ya kyautata wallahi za mu zo mu ce yayi. Abdullahi Abbas, mun ji saƙonka a baya ma kayi wannan kalmar, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, to a kanka za ka ƙara ganin ta da ƙarfin ikon Allah. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf zai ƙara cin zaɓensa a 2027 in Allah ya so ya yarda.
Sadiq Dan Maraya Wudil daga yankin karamar hukumar Wudil. Da wannan ɗin mu koma ɓangaren ilimi, ɓangaren da ke samun tagomashin alheri daga Excellency Abba Kabir Yusuf a ƙoƙarin samar da matasa masu ilimi ne ma yasa gwamnatin ɗaukar nauyin matasa masu digirin farko zuwa yin karatun digiri na biyu. A kuma makon da ya gabata ne gwamnan ya ziyarci ɗaliban da ke karatu a Cyprus domin yin gani ido da ido da su, har ma gwamnan ya soke musu tagomashin alkhairi. Hakan ce ta shigo da matashi na fiye Sharaɗa ya ce ko shakka babu gwamnan ya cika gwarzo.
Mai girma gwamna yana tare da ɗalibanmu wanda suke ƙasashen ƙetare domin ƙaro karatu wajen ya ga ya sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa. Alhamdulillah, mai girma gwamna, Allah ta'ala ya dafa maka. Baya da nan, mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka a gurin kula da ilimin firamare, secondary, tertiary institute da suke ciki da wajen jihar Kano. Alhamdulillah, mai girma gwamna, sai dai mu ce maka akwai ƙungiyar mu ta Abba Comrade X2 2027, alfarmar Annabi da Alƙur'ani. Wannan ƙungiya tana nan, ubanta jagoranta shine mai girma SA Political Sunusi Siraja Kwankwaso, wanda duk wani abu da ya shafi harkar Kwankwasiya a jihar Kano, Sunusi Siraja Kwankwaso kai kawansa kenan ya ga ya samu Kwankwasiya ta yi nasara a kowanne mataki. Ka duba lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mana, akwai waɗanda ƙasashen da aka tura su a nan suka samu ayyukan yi, waɗansu suka da ƙasar nan aka ɗauke su ayyuka a jihohi daban-daban na tarayyar Najeriya. To alhamdulillah, mai girma gwamna, mun gode, Allah ta'ala ya dafa maka, Allah ya ƙara jagoran mu lafiya. A nan nake yaba mai girma sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a nan na ƙalubalance shi kuma a nan zan yaba masa, domin shine adalcin rayuwa. In mutum ya ba daidai ba a ja hankalinsa, idan kuma ya daidai a yaba masa. Na ji daɗi ya je Ajingi an gabatar da rabon tallafi ga manoma da sauran kayan aikinsu na harkar noman rani. Kawu Sumaila, mun yaba maka kuma mun ji maganganun da kai. Kowane sanata da kowane ɗan majalisar tarayya dole ne ya zama wajibi ku haɗa kanku domin ku ga kun taimaki al'ummar ku, musamman yankinmu na arewa da ake nema a ƙaƙaba wannan doka ta cewar wai za a saka rabon gado a cikin constitution. Allah ne ya raba gado, dan haka muna jan hankali, Kawu Sumaila, ku ne kuke da ilimin addini wanda za ku tsaya ku shiga gaba gaba. Duk gumurzun da za a yi, ka yadda ka je ka kare hakkin al'umma da addininka da yankinka da jiharka.
Matashi na fiye Sharaɗa. Daban matashi na fiye Sharaɗan ne Alhaji Aminu Mai Fata ya shigo yana ƙara wa Makuba da cewa ko a yanzu ɗaliban sun san sun samu jajirtaccen gwamna. Aminu Mai Fata kuma bai kammala bayanin nasa ba sai da ya yabo ga wani mai gidansa, har ma yake jaddada cewa gwamnan ya aje ƙwarya a gurbinta.
Yadda mai girma gwamna ya je ƙasar India ya ga ɗaliban, muna masa fatan alhairi, kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya zauna da su, ya ci abinci da su, ya karrama su kuma sun ji daɗi. Zan amfani da wannan dama akan hukuma mai girma gwamna da ka bayar ta Consumer Protection. Hassan Muhammad Sadiq ya sauke nauyi mai girma gwamna, da haka ake yi kulawa da ma'aikata, ake kulawa da stattuka da warehouse. Ya tura ma'aikatansa warehouse ɗinmu na fata suna registration 44 local government, ba birni ba ƙauye. Hassan Muhammad Sadiq, mai girma gwamna, ƙwarya ta daidai da inda ka sata, saboda abin da yake faruwa yana kula da amfanin abincika da ake gurɓatattu yana kamawa. Sannan kuma akwai stattuka da aka ɓoye kayayyaki aka ƙi sayarwa da talakawa, nan ma ya ebi mutane ma'aikata, sun da ya zo ya tarar da ma'aikatan nan tsohon gwamnati ta lalata, ya zo ya ebi ma'aikata ɗaruruwa Ya ba su wayoyi, suke zuwa waya house waya house suna neman. Kuma alhamdulillah yana ta ƙoƙari. Mai girma gwamna, Allah ya dawo mana da kai lafiya, wannan ma'aikata a bashi kayan aiki, a bashi motoci, ya ci gaba da taimakawa.
Ko da yaushe idan kuka zo wata hukuma ko wata ma'aikata sai ku ce gwamnatin da ta gabata ta kassara wannan ma'aikatar, menene dalili?
Wallahi wannan gwamnati ta Abba Kano ce a gabansa, talaka ya zo yawa aiki. Haka na ji wani tsohon kwamishina da Kwankwaso ya masa alfarma a baya, muka bashi aikin yi, wanda a kansa mai girma jagora Kwankwaso ya ce a dawo da kansil a yi shi da Hausa 2011. Ba shi muka yi niyyar ba kwamishina ba, wai ya zo yana gaya mai girma gwamna saboda
Ko gyara kayanka ne ba kwa so a duk lokacin da aka haska muku wani abu sai a ji kun zo kuna mayar da martani.
Wallahi Shafi'u, da ada ya zo yayi ta cewar gwamna bai aiki kaza ba ko bai aiki kaza ba, to wannan zamu baka da Allah, saboda ka shiga hurumin Ubangiji. Dama a baya ka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, mu da arziki da lumana da tausayawa da adalci Allah ya ba mu jihar Kano. Kuma a haka mai girma gwamna yake tafar da talakan jihar Kano, yake musu aikace aikace kamar biyan kuɗin fansho biliyan 11, kamar yadda yau ma'aikatan jihar Kano. Shine gwamna a North West ko a Arewa wanda ya fara ba da minimum wage da aka doka 71,000, shi ya fara bayarwa, ya ce a fara daga watan ma ba sai January ba. Duk wasu gwamnonin sun kasa.
Alhaji Aminu Mai Fata na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.